Dangane da batun yajin aiki da kamfanin da ke rarraba wutar lantarki suka tafi, lamarin da ya tsindima al'ummar jihar Kaduna cikin halin ƙaƙanikayi a sakamakon rashin wannan wutar lantarki. Shirin Gari Ya Waye ya ji ta bakin wasu game da wannan rashin wutar lantarki. Ga yadda muka zanta da wayannan al'umma mabambanta.
Sunana Shitu Lawal. Gaskiya ya zo mana a bazata. An shiga yajin aiki kwatsam, kuma sai muka ga lalle an ɗauke wuta tun jiya da daddare. To shekaran jiya kai, shekaran jiya da daddare aka ɗauke wutan nan. To har dai yau gashi ba wutan nan. Yanzu muna samun ruwa da yanzu kuma ba mu samu. Saboda haka muna da gidan wanka, maimakon muna dan samun wuta da za mu tada inji mu samu ruwa, to babu, ba mai yayi tsada. Saboda haka gaskiya gwamnati ta duba mana ta sasanta wannan yajin aiki da ake. Gashi na ana ta zirga-zirga neman ruwa. Saboda haka ba mu jin daɗin wani al'amari kwata-kwata gaskiya. Saboda irin wannan wuraren dama nan ne ake samun ruwa da sauran unguwanni din, amma yanzu tun daga babu gaba ɗaya, kaga dole an shiga wata matsala daban. Saboda haka ba mu ji daɗin wannan ba. Gwamnati dai ta duba a sasanta wannan yajin aiki gaskiya da ake yi. Gaskiya kamata ya dama a riƙa sulhunta tun kafin a shiga wannan yajin aiki. Bai kamata a shiga yajin aiki ba kwatsam haka kawai, ba wani sanarwa ba komai, sai a shiga yajin aiki kawai ba wata zato ba tsammani. Bai kamata ba, ya kamata a riƙa sasanta tun kafin a tafi yajin aikin nan. Na saboda talakoki mu muna ji a jikinmu, sai wuta ake rayuwa mana.
Sunana Amin Ɗanlami daga kasuwan Bacci. A gaskiya abubuwan da suka faru laifi ne daga su hukumar wuta ɗin, masu kamfanonuwan wuta ɗin. Saboda idan ka ɗauki ma'aikaci yana da kyau ka san haƙƙinsa, ka san lokacin da ya kamata ka biya shi. Sannan kuma kamar yadda muka ji a labarai ko a wasu kafafen yaɗa labarai yadda su jagororin yajin aikin suka yi faɗa cewa ba a ba su haƙƙinsu ba. Saboda haka idan har an baka haƙƙinka bai dole ka yi aiki. Saboda haka su hukumar yadda kuma suka bi hanyar sallaman ma'aikatan bai dace ba. Bai yiwuwa a ce kawai ka kira mutum ya wayi gari ba wani sanarwa balle ya shirya, kawai ka ce zo ya ansa takardar sallama. Wannan gaskiya ba su bi ka'ida ba. Saboda haka idan suka tashi yana da kyau su gaya ma'aikata, a'a, nan da wata kaza za mu yi sallama. Mutum ma zai iya sa maybe za ka iya sanin cewa ko kana ciki ko baka ciki, amma a wayi gari kawai a kira ka a baka takardar sallama. Saboda haka ita wannan hukuma ko shugabannin su ma'aikatan da suka yi yajin wannan aiki, ba kuma jihar Kaduna ba ne kaɗai, na ji har jiha huɗu ne, da mu da Zamfara da Kebbi, ina ga ko da Katsina ne ciki ko da Sokoto. Saboda haka ina kira ga su hukuman kamfani lalle su biya wa'annan mutane hakkin su, sannan su kuma su da mana da wuta. Gaskiya tsakani da Allah mutane fa sun shiga wani yanayi, saboda idan ka duba cikin layuka ko ina duk wasu al'amura sun koma da aiki amfani ake da wuta. Za a ga ruwa ma yanzu ya gagara, za a ga mutane suna shan wahala ƙwarai da gaske, abin da ya ba daɗi. Amma lalle muna kira a gaggauta sulhunta wannan al'amari.
Sunana Muhammad Awal. Gaskiya mun ji ba daɗi sosai da gaske, musamman a ɓangaren ayyukanmu, inda ni ina ɓangaren harka ce ta ɗinki, sannan kuma a ɓangaren harka ta gida yawanci yanzu da wuta muke amfani wajen janyo ruwa na bohol da sauran abubuwa. To amma daga jiya da aka shiga wannan matsala ta yajin aiki, saboda haka za ka ga yara da mata sun fito kan titi haka suna ta neman ruwa, ba kuma babu. Sai 'yan gidaje irin masu hannu da shuni wanda su ne suke taimakawa, suke ɗan kunna janareto a samar da ruwan domin al'umma su ɗiba. Kuma shi wannan kasan sun yi ƙaranci saboda dandazon mutane da suke neman ruwan sun fi yawan, sun fi ƙarfin wayanda suke iya ba da ruwan a rayuwa. To kaga ko dole a fuskanci matsaloli mai tarin yawa. Al'umma yake cutarwa, musamman mu da masu amfani da wutan. Su kuma ma'aikata kuma yadda na samu labari ma cewa laifin wai za a yi kora ne ko za a yi menene dai, shi sa suka tsunduma wannan yajin aiki. Kuma wannan yajin aikin da suka tsunduma gaskiya mu suka jefa a yajin aiki, ba wai kansu ba. Kaga ba zai yiwu a ce dan kare mutuncin kansu ba su kuma mutuncin namu ya zube. Kaga in aka haka ba a kyauta mana ba mu masu amfani da wuta, kuma musamman yadda aka gangaro ƙarshen wata duk mun riga mun biya kuɗin wuta, duk an anshi kuɗaɗen mu, kuma yanzu gashi ba wuta.
Da fatan za a samu daidaito domin a dawo ma da al'umma wannan wutar lantarki domin su ci gaba da al'amuransu na yau da kullum kamar yadda suka saba. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
To Allah ya kyauta.
Ladan, kaji yanayin da al'umma suka dinga koke akan matsalar wannan rashin wuta.
Ai ɗaya ma da ya ce sai da abin ya zo ƙarshen wata bayan sun gama biya 'yan silallansu.
Ya tattara salalan shi. To kaga irin wayannan abubuwa, Allah kaɗai ya san yawan mutanen da za su shiga cikin wani irin.
Allah ya kyauta.